Zuwan Masussuka misali ya zo ko kar ya zo, don Allah malam, mutum miliyan ne a cikin Nijar, nawa ne a Niamey ya zo ya mai? Misali samini akwai mutum miliyan 3 a Niamey. Idan malam izo karatu wa'azi a nan Niamey, za a sami miliyan 1 za su ta sauran shi? Ba za a samu ko? To a inda malam yake ina aiko da saƙo, mutum miliyan nawa ne ke saurare? Kai ma da ke magana katon jahili, kai da ke magana kan ina ka ji Masussuka, ina ka san shi, ka taɓa ganin shi ne? Ya taɓa shigowa Nijar ne? Kai kuma kai malamin, kai da wannan rigimar da kake yi akan ƙaryar sunna, akan Bukhari da Muslim ne. Bukhari da Muslim sun taɓa shigo Afirka? Sun taɓa shigowa Nijar? Ya aka yi kaka rungume su? Ya aka kai su kake ganin cewa sun hema kowa? To ta wannan fannin saƙon haka saƙo zai iso muku, da haka kwatar da hankalinku. Kowa shiga taitayin shi malam. Kuma maganan Masussuka zai zo ko ba zai zo ba, duk wanda ya ce muku wannan ƙarya yake, magana ce wadda ta wuce. Kuma insha Allahu nan gaba mun samu dama za mu gayyato Masussuka kamar yadda kuka gayyaci Malam Guruntum a 'yan watanni 2 suka gabata a nan Nijar, kuma ya zo nan ya mai yayi karatu. Wata ɗaya da ya gabata an gayyato Abul Fatahi na Bauchi, 'yan ɗariƙa sun gayyato shi, ya zo nan ya yi karatu. Mu ma 'yan ƙasa ne tamkar ku, ma muna da dama mu gayyato malumanmu, kuma dokar ƙasa ta ba mu inci. Kuma har yau muna ma gwamnati addu'a da dukkanin gwamnati suka gabata, wallahi babu ɗaya wanda ya son game addini cikin gwamnatoci mu kaf, president president da aka yi kaf, tun daga na siyasa har na sojoji, wallahi ba ɗaya wanda ya shiga harkar addini son game shi, ba ɗaya. Da haka muna godiya gare su sosai da sosai. Amma wa'annan wallahi su ke neman su ka tashi hankali a wannan ƙasar tamu. Wa'annan masu wannan koci-kocen wanda ake ganin wai su ne wai ambassador ambassador ko ambassador ake musu ba, to wallahi su ke neman su ka tashi hankali. Dan haka gwamnati ta yi ƙoƙari ta taka musu burki. Nijar ba a santa da wannan ba, gwamnatoci sun zamna da mu lahiya. Duk wata gwamnati zaka ta zo ta zamna, ko wannan gwamnatin ma guda ɗaya za mu ta dan ta ba mu takardu. Ni ce maka ina takardu na dukkanin abubuwan da muke akai. Da ba da wani abu da zan iya haska su, amma dai ba zan haska su ba. Muna takardu duka, tun daga ministre de l'Intérieur, na gouverneur, na maire, duka muna da su. Hatta ni ce maka na de la police wanda aka ba mu, na 'yan sanda, na wanda za su zakuwa su kula, malam, duk muna da su. Da haka na dakata da nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani mutumin Nijar ne kuma ɗan Kur'aniyun ne, wanda ya fito ya yi mai da martani akan wa'insu wayanda suka yi wa jagoransu sharri, wato Masussuka, saboda kawai ba sa son sa. Kuma ina kira ga 'yan gwagwarmaya, ya kamata idan za ku yi gwagwarmaya, ku yi gwagwarmaya tsakani da Allah. Idan ba kwa son mutum, kawai ku rabu da shi a ba kwa son sa. Kar ku zo wai dan ba kwa son sa kuma ku ce wai dole sai kowa ya kisa bayan haka a rayuwa. To yanzu gashi nan iri da bincike da muka yi gida Najeriya da kuma gida Nijar ɗin, ta tabbata ma shi Masussuka ma ajandar su ma ba magana wai ya shigo Nijar ya wa'azi, babu shi, ƙarya ce kawai. Kawai saboda ƙiyayya, saboda baka son sa, saboda ya tsaya maka a zuciya, kawai ka je ka kirkiro ƙarya ka ce wai ya zai shigo Nijar, ku ba ku yadda ba, gwamnatin Nijar ta hana ku. Me yasa kuke ƙarya ne dan ba kwa son mutum? In ma za ku yi ƙaryan, kawai a tafi akai akai baka son sa, baka son sa, kuma meye na sharri zaka fito ka ce wai yana tada husuma, wai yana ƙoƙarin haɗa ta'addanci? Waye ne kai yanzu? Kai idan aka ce ka kawo inda yake so ya tada, yake ƙoƙarin tada ta'addanci, za ka kawo ne? Ku dinga yin adalci akan mutum mana. Hujja ce da abubuwa da yake bayarwa, in ka ga dama ka ɗauka. Ba ma tafiyar Masussuka, amma muna sauraron wa'azinsa. Akwai abubuwan da muke ɗauka, akwai abubuwan kuma da muke jefar da shi, muke ajiye shi, ba mu yarda da shi a tsarinsa ba, amma kuma muna yi masa adalci, muna masa kyakkyawan zato. Saboda haka wannan kuma baka isa ka hana sa ba. Maganar cewa wai ka fito ka ce masa ai yana ƙoƙarin tada ta'addanci, wallahi sharri kai masa, ƙarya ne. Ƙoƙarin haɗin kai yake da kuma ƙoƙarin yanda zai yi ya haɗa kan yan uwa musulmi. Mu mun tabbatar da wannan. Amma idan ka fito ka ce su waye suke farraka kan mutane, suke farraka ta'addanci, wannan ko kai waye idan aka aje maka san inda suke, ka san inda suke. Kawai dan kana kiyayya da mutum ba za ka fito ka yi masa sharri ba, wannan ƙarya ne. Yanzu gashi nan a gida Nijar din da gida Najeriya din, da su ƴan Kur'anin na Nijar ɗin da su ƴan Kur'anin na Najeriya ɗin, su ba su ma san da cewa Masussuka zai zo Nijar ba. Ashe duk ƙarya ne, kawai kai ne ka zauna ka tsara, kawai ka je ka sha shayin ka, ka zo ka tsara ƙarya, ka ce wai zai shigo Nijar, ku ba ku yadda ba. Ka zo kai kuma da kaga an yi ca a kai, kuma ka fito ka ce ai shikenan, kun ji labari a majiya mai ƙarfi cewa ba zai shigo Nijar ba. Me yasa kuke ƙarya ne da girman ku da gemun ku? Me ƙarya za ta muku?
Me amfanin kawai dan baka son mutum ka nuna in baka son sa kawai baka yadda da aqidarsa ba? A lokacin da kai kace baka son sa, wani baya son sa, wani kuma a lokacin yake son sa. Amma kawai ka je ka sha shayin ka, ka zo ka sa wani ɗan fito ku cika mana bidiyo, mu ba mu yadda ba, mu kaza kaza, mu kan ma haɗe yake, ba mu yadda a farraka mana kai ba, yana kafirta mutane, yana kaza, yana kaza. Kun san masu kafirta mutane, kun san masu zagin sahabbai, kun san masu tada husuma a cikin mutane, kun san wayanda suke mai da mushrikai, suke mai da wasu abu, kuma kun san masu wa'azi tsakani da Allah wanda suke ƙoƙarin haɗin kai. Me yasa kuke irin wannan dan Allah? Me duniya za ta yi muku? Me media za ta yi muku? Ashe duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Ku dinga adalci, ko da ko ba akan musulmi ba, ko akan kiristan ne. To a lokacin za mu tabbatar da cewa kai mai adalci, musamman kai da ka sa riga gwagwarmaya, kai da ka sa riga gwagwarmaya fa da kake ganin ka ko adalci ya zama dole akan ka, ko akan wani ɓangare ne, ko akan wani ɓangare ne. Ba ma wai dan Izala da dan dariƙa da dan Shi'a da dan Qur'ani ba, akan kiristan wanda bai da sallah, baya sallah ma, wallahi kai adalci akan sa. Kuma idan aka zalunce sa, ka fito kai iya bakin ƙoƙarin ka domin ka kwato masa hakkin sa. Wannan shine ka cika dan gwagwarmaya. Ba kawai dan baka son mutum ka zo ka dinga faɗan maganganu akan sa. In ma baka son mutum, ko kuma in ma baka son mutum, baka aƙida mutum, idan yayi gaskiya ka fito ka faɗa, idan kuma yayi rashin gaskiya shi ma ka fito ka faɗa. Ka gane ko? Dukkan mu nan yan bangarori ne, ba inda ba ma so. Ko ina akwai wanda kai kanka ka san da cewa muna son wannan abun, akwai wanda kuma kai kana ganin kanka ka san da cewa ba ma son su, amma kuma muna musu adalci. Idan suka yi abu daidai za mu fito mu faɗa a bisa ka'ida na gwagwarmaya. Saboda haka da Allah ku ji tsoron Allah, ku daina ƙarya kuna sharri, ba girman ku ba ne. Duniya tana kallon ku mutanen kirki da kima da mutuncin ku, ku zo ku dinga ƙarya kuna cewa an ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, kuma ku to ku ce ai shikenan yanzu mun janye, mun samu labari daga majiya mai ƙarfi. Ƙarya saket kawai. Magula Allah ku san.